الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ci gaba da karatunmu na Bughyatul Mustafid sharhin Munyatul Murid, wanda muna cikin wato baitin da yake cewa wa ma bi zatihi wa ma bi zawiyatihi yusalla qar'an yakunu.
كم خصائص
A ba shi ba ne ko?
كم خصائص للاسم الأعظم.
Wa kam khasa'is al-ism al-azami li ghairi shaykh ar-rabi lam tu'lami, a kasan sa ne ko?
نعم.
Na'am, to mu je.
وأما سيدنا رضي الله عنه فله من الكلام الدال على كمال معرفته به.
Yace to wanda kuma yana cikin bayani inda yake magana akan wato magana akan ismul azam, ismullahi azam. Shi Shehu Muhammad al-Arabi ibn Sa'ih ya kawo maganganun malamai da asaru da suka zo akan magana akan wato shi ismul azam, wanda yana cikin bayani akan haka ne. To shine yake cewa amma shugabanmu radiyallahu ta'ala anhu
فله من الكلام الدال على كمال معرفته به.
yawwa, to a gurinsa akwai zance wanda yake mai shiryatarwa. Zancen nasa yana mai shiryatarwa akan cikar saninsa ga shi wannan suna wato al-ismullahi azam
نعم. وبجميع تراكيبه
da kuma dukkanin wato tarkibi na shi wannan suna
وكيفياتها
da kaifiyar shi sunan
وما اختص به كل تركيب منها من الفضيلة
da abin da dukkanin wani tarkibi wato na shi wannan suna yake ɓanta da shi, to Ubangiji tabaraka wata akwai sani gare shi a cikinsa
وغير ذلك
na abin da ya tattare na fadalarsa da kuma wani wannan mimma ya ta'allaku daga abin da yake rataya da shi.
مما يتعلق به مما يبهر العقول ويعجز عن تفصيله المقول.
Ya ce daga abin da wato yake gigita hankali kuma wato hazzanci yake gajiyawa, wato magana take gajiyawa ga barin wato tafsilin sararrabe shi.
وقد صرح رضي الله عنه بأنه تلقى جميع ذلك من حضرة سيد الوجود صلى الله عليه وسلم
Ya ce kuma Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya bayyana cewa wannan wato ya samu saninsa ne wato ta irin kwaranyan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya masa daga hadara ta sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama.
يقظة لا منام.
Irin kwaranyan da Ubangiji ya masa wato ya ƙazatan ba wai a bacci ba. An sani shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala komai Ubangiji tabaraka wa ta'ala na baya bayansa Ubangiji ya tattare shi ga zatin annabi, yana gurin annabi. Yawa, to duk abin da yake fitowa na ma'alumati, yawa shine yake cewa minal fuhum wal ma'ani a cikin Jawharatul Kamali. To da abin da yake fuhumu da ma'anoni, duk abin da ka sani to buruzinsa daga hadara annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Daga nan ne ake kwaranyo shi zuwa kuma ga halitta. Shine ke cewa muta'arridi minal buhur wal awani. Buhur din annabawa daga nan suke cafa daga kogin annabi ne, su ma waliyai daga kogin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Mala'iku duk suna samun dukkanin wani madadinsu da abin da Allah ya ba su daga wannan hadara ta annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Irin kuwar da Allah ya bawa wato mala'iku duk yana kwaranyowa ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shugaba sallallahu alaihi wasallama shine wasa a tsakanin Ubangiji da halitta ga baki ɗaya, domin shine babul lahi, wa innaka babul lahi wal qasdu nahwahu. Yawa, inda shi yake fa'an wajen manzo Allah, kai ne ƙofar Allah, dukkanin wata manufa abin da ake nufa to wajen annabi ne, jihar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
To kowa kuma gwargwadon abin da Ubangiji ya bashi. Yawwa, to shi sa kaga a cikin hadisin Bukhari manzo Allah ke cewa inna ma ana qasimun wa khazun. Yawwa, inna ma ana qasimun, manzo Allah ke cewa shine mai rabo, wa khazunun kuma shine yake taskace dukkanin wani baya-baya na Ubangiji, da a gurinsa Ubangiji ya tattare. Na'am. To haka nan ya bayyana cewa wato na'am muje.
نعم. وكلامه رضي الله عنه صريح في أنه غير ما أشارت إليه الأقوال السابقة،
Don haka zancensa radiyallahu ta'ala anhu zance ne wanda yake mabayyani, wato ya zamo a cikin wani abin da maganganun da suka gabata suka yi nuni zuwa gare shi.
وأنه غير الأسماء الحسنى أيضا.
To kaga ya nuna cenan wayancin sunayen da aka kawo al-asma'ul husna wanda suka tafi akan cewa a cikin su ismul layil azamu, wasu malaman suka tafi akan haka, ya ce to kaga a nan wajen ya nuna kenan ba a nan yake ba. Kowa dai akwai irin gwargwadon abin da Ubangiji ya buɗa masa na fahimtar shi wannan suna, shi ismullahi azam, kamar yadda muka yi bayani a baya. Yawa, wasu kamar yadda an yi, wasu sun tafi akan ya hayyu ya qayyumu ne, wasu sun tafi kan cewa ya Allahu ne, kowanne kuma da hujjojinsu da suka kakkawo. Na'am.
نعم. قال في جواهر المعاني أثناء ما ذكره عن سيدنا الشيخ رضي الله عنه
Ya faɗa a cikin yake ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, wato tsakiyar abin da ya ambace shi ga shugaban mu radiyallahu ta'ala anhu
من الكلام في هذا الاسم الأعظم
a cikin zance a cikin wannan suna wanda yake al-ismul azam.
ما نصه.
Na'am.
وقال رضي الله عنه:
Na'am.
نعم، إن الاسم الأعظم هو الخاص بالذات لا غيره،
Yake cewa shi al-ismul azam shine wato wani suna ne wanda Ubangiji yake ɓanta da shi, la gairuhu, wanda yake ɓanta da zati ba wai waninsa ba.
هو اسم الإحاطة.
Ya ce shi ne wato al'ismul ihadata kenan. Shi ne kaga a cikin kasarun nufusu shi yake ishara zuwa gare shi da cewa shi ne wato da'iratul ihadati. Yake cewa shi ne wa huwa haqiqatu alhamdulillahi, aka ya faɗa a cikin sirrin nufusu ko ya ce shi ne da'iratul ihadati, shi ne kuma haƙiƙar alhamdulillahi. Wala ya tahaqqaqu.
ولا يتحقق بجميع ما فيه إلا واحد في الدهر، وهو الفرد الجامع.
Ya ce babu wanda yake ta haƙuƙi da dukkanin abin da yake cikinsa, yake siffantuwa da saninsa haƙiƙa. Ya ce a cikin zamani sai ku a ɗaya shine alfardul jami'u. Yawa, shine gausi kenan, shi kaɗai ne Ubangiji wato yake siffantuwa da saninsa ga baki ɗaya.
ثم قال رضي الله عنه: هذا هو الاسم الباطن.
Sannan ya faɗa haza, ya ce wannan shine al'ismul baɗin kenan.
وأما الاسم الأعظم الظاهر
Amma ismul azamu zahiru
هو اسم المرتبة الجامع المرتبة الألوهية
shine ism suna na martaba wanda ya tattare martabar uluhiyya, shine Allahu kenan.
من أوصاف الإله ومألوهاته،
Wato wanda ya tattare wato siffofi na uluhiyya da ma'aluhatinsa.
وتحيته مرتبة أسماء التشتيت.
Ya ce a ƙasa kuma da shi akwai wato martaba ta asma'u tashtiti, shine asma'ul kasarati.
ومن هذه الأسماء فيود الأولياء.
Ya ce to daga wannan sunaye ne kuma dukkanin irin kwaranyan abin da yake kwaranyowa daga auliya'u. Yawa, to sai na ganin sai mu tsaya a nan wajen. Yawa, shi ne kamar yadda kullum nake faɗa, wato akwai maulidin Shehu da ake gabatarwa a Barkunku duk shekara, wanda za ga maulidi ne wanda za ga manyan mu da yawa suna zuwa. Idan ka je shugabanninmu, wata rana nan Shehu ya je, akwai su Shehu Usman Bashir da sauran shugabanni duk suna wajen. To sai Shehu shi yake bayani akan shi wannan ismul azam. Shi yake cewa shi ne ismul da'iratul ihadati wa huwa ismul, cewa yake cewa ya ce albarkacin Shehu Allah ya sanar da mu ismul azam. Albarkacin Shehu mun fahimci menene da'iratul ihadati. Albarkacin Shehu mun fahimci menene haƙiƙatu alhamdulillah. Shehu ya ta faɗa, ya ta faɗa. Wajen aka yi tsit. Allah, bayan Shehu ya dawo gida nan, Shehu Usman Bashir Allah ya ƙara masa yadda, ya sai gashi ya biyo Shehu gida.
Ce na ji ka faɗi wata magana kana askaratul asama'i, kana zancen albarkacin shi mun fahimci askaratul asama'i, me askaratul asama'i, me da'iratul ihadati. Shi ya ce to shi ke da sai ya ce to a fashi a ba mu waje. Allah akbar.